The world, the living stands to face the test of time.
Ko kun yarda da fatalwa?
Ina son in sani Salma, inda gaske ne akwai fatalwa cikin gidan nan ko kuma so mahauka ne.
Kuma in ban kore ta ba sai na kona ta da ranta kamar yadda na kona hotonta.
Ina ganin wani abu zai sake faruwa. Akan wa? Kuma a ina? Kuma yaushe? Sani.
Obstacles, hurdles, principalities and powers. Rudani. Behold, beware. Terrors unleashed, spirits are haunting. You could be the victim.
Abin da aka fara ya zo ƙarshe, wanda ya cuta yanzu za a tuhume shi.
Tsammanin za ka iya dakatar da ni ne? To wallahi ƙarya kake. Tashi na tashi.
Wallahi ba ki saba. Sai kin kiban mana gida na. Amma ni ba zan bar maka gida.
Guda mu da gida nan ce miki.
Zan bar maka gida kan kaban magana.
Duk macen da ta ce za ta ɗaɓe ka sai na hallaka ta.
The Palace of Superhits, 3SP International Limited, set the pace with a brand new dimension. The first ever horror film in local language, Rudani.
Ina buƙatar mai ɗebe min kewa.
Na sha giyar ƙaunarka kuma na bugu.
Kar ka zo kusa da ni. In ka zo zan iya lalata ka.
Ai ni daman so nake lalace din.
Rudani. Terrific, horrific, and prolific. Rudani. The first of its kind. Rudani. Produced by Muhammad Dahiru. Story, Bello Ibrahim. Screenplay and directed by Abubakar S. Shehu. Rudani. Marketed and distributed nationwide by 3SP International Limited. Number 969 Sub 1 Bauchi Road by University of Jos Senior Staff Quarters Junction, Jos Plateau State. Rudani. Rush for your copy now.
Shimfiɗar da ke duhu haske ke bayyana shi. Wata baiwar Allah duniya ta yi mata saƙar gidan gizo-gizo, gidan duniya ta yi mata ɗaurin talala mai kamar sake.
Ni kuma ki gudu ya sa gudu sa abokan gaba su gudu. Tun yaushe?
Turgu faɗan iblisai. Yaro bai gani ba balle ya raba.
Wane shi?
Kin ci dubu sai ce.
Kishiyata.
Ai kishiya abokiyar zama ce.
Ni da amin kishiya wanda na mutu.
Ba kin gwammaci zama da mijina ba? Kin auri mijina ko? To wallahi sai kin gwammaci kiɗa da karatu.
Malam Musa me ce kuma shi kan wawa?
Shin idan tafiya ta yi tafiya wanda ke nesa na jin kira? Ganin hakan ya sa kamfanin 3SP International Limited ta yi tsayin daka don gabatar muku da shirin Kishiyata. Shahara da iya zuwa gidan bokaye yana sa mace ta samu sauƙin zaman gidan miji ko kuwa?
Ban yarda da ke ba.
Ga wannan laya, za ki yi ƙoƙari ki sami sabuwar gawa. Sanya wannan laya a bakinta.
Ba ku da wani aikin yi sai za ku dinga bin gidan maza matan yayu kuna ganin me suke ci me suke sha. To ni na fi ƙarfin wallahi. Duk abin da zaki kar ki kuskura ki ƙara ambatar mahaifiyata don wallahi dukan tsiya zan yi.
Kuma yadda nake so haka za a tafiyar da shi a gidan nan. Ba na son a kawo min wani bambanci a nan. Talatu! Talatu!
Idan mugunta ta yi yawa ta ƙawata a zuciyar bil'adama, yaya ƙarshen zancen? Kishiyata na ƙunshe da abin tausayi, takaici, kirsa da kisisina. Kishiyata.
Akwai wani amana tsakaninka da kishiya?
Dama ni kuɗin aure a guri na bai da wahala yadda ka san aji.
Ajiye shi nake.
Mu ne duniya, mu muka san duniya, mu muka shiga duniya, duniya ta gamu.
Jaruman shirin: Jamila Umar na Gudu, Al'amin Buhari, Aisha Bello, Hafsat Ibrahim, Abubakar S. Shehu, Fadila Fulani da kuma Sumayya Hala. Kishiyata. Labari Bello Ibrahim, shiryawa Muhammad Dahiru, bada umarni Abubakar S. Shehu. Don hulɗa ta kasuwanci sai ku tuntuɓe mu a 3SP International Limited da ke kan titin Bauchi Road mai namba 969 Jos. Ku nemi shirin Kishiyata na nan tafi. Kishiyata, Kishiyata, Kishiyata.
Ba gidan mu ne ba, ba gidan mu ne ba, ba gidan mu ne ba, duniya ba gidan mu ne ba, gidan aro. Ga gidan mu can, ga gidan mu can ai, ga gidan mu can lahira, ga gidan mu can mai matabbata. Ba mu zo zama ba, ba mu zo zama ba, ba mu zo zama ba, duniya ba mu zo zama ba, gidan aro. Ga gidan mu can, ga gidan mu can ai, ga gidan mu can lahira, ga gidan mu can mai matabbata. Idan ka shuka kairi za ka girba kairi, idan ka shuka sharri, sharrin za ka. Ba gidan mu ne ba, ba gidan mu ne ba, ba gidan mu ne ba, duniya ba gidan mu ne ba.
Tunanin me kake?
Fatima, ai babu sauran abin da ya rage min da zan yi tunani.
Ni na kasa gane me ya faru da mu.
Kar ki damu kanki. Bai kamata mu damu kanmu ba saboda 'ya'yanmu sun yaudare mu. Kar ki manta har yanzu baiwata tana tare da ni. Da a ce zan samu kayan aikin gareji, da na koma bakin sana'ata.
A gida ina za ka samu kayan aiki?
Shine ni ma na rasa. A'a. Fatima, kar ki manta har yanzu akwai bashi da kike bina na aurorenki da ban biya ba.
Irin waɗannan abubuwan dole ne a rabu da su a lokacin da ake cikin wahala.
Lokacin wahalar mace shine lokacin da ta rasa mijinta, ma'ana lokacin da mijinta ya rasu. Amma muddin ina raye, kar ki damu, duk wata ɗawainiyar kin Allah ya da ni zan ɗauki. Kin ji ko? In ga sarƙarki. Bari in je in samo mana abin da za mu samu mu ci.
Sannu. Yawa. Yawwa. Na gode. Yawa.
Ni ma ina ganin bari na koma.
Kai baka da hankali ne, so uku ka zo nan kana iban jininka, ba za ka kashe kanka ne? Irin ku ne wanda ba ku da hankali kuke siyar da jinin, kuke siyan kayan shashe. Ta ba nan kan gurin ka ba mutane. Wawa kawai. Ba shi da hankali wannan, so uku ya zo nan yana bulla yana iban jinin shi. Zai kashe kanshi a banza, yaro ƙarami da kai.
Ahmad, me faru kake sai da jininka? Me faru? Me za ka yi da kuɗi? Me za ka yi da kuɗi? Me buƙatar ka?
Gida. Ahmad,
Ga abin da na kawo mana.
Ina ka samu kuɗi ka siyo wannan abubuwan? Ba zan iya zama da ɓarawo ba.
Ya Muhammad, tashi, tashi, tashi. Tashi, tashi, tashi.
Ba zan iya zama da ɓarawo ba.
Tashi, tashi.
Halin da muke ciki har ya kai a ce yaran nan ya je ya yi sata.
Wannan yaron ba sata yayi ba. Ka duba. Yaron nan asibiti ya tafi. Ya je ya bi layin ɗaukan jini. Ya siyar da jininsa don ya faranta maka rai. Don ya siyo maka waɗannan kaya da kake buƙata. Amma yaron nan ba sata yayi ba. Ya Muhammad, inda ka gaya min kana buƙatar kayan aiki, ni mai iya baka ne. Ni mai iya baka ne. Amma wannan yaron ɗan halak ne.
Su Ahmad ɗana. Su Ahmad. So. Ya haƙuri kaji. Kai haƙuri. Rashin fahimta ne.
Na ma da ni na cikin cikin nan nawa.
Shara hawa.
In dai akwai wani abu da ake buƙata, amin magana. Don Allah. Zaman tare ai ya wuce wasa ai. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Sai an jima.
Soyayya. Mai lacika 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 so mai lancika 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 soyayya shawagi. Soyayya tushe na kowa mai fata da alkhairi. Zuciyata ta yi duhu ki zamo fitina mai haskawa. Zanzarin zabarin soyayya 'yan mata ke shanawa. Ki zamo mini jagora hakin soyayya karewa. Hankali na zai tashi in araba ni da mai sona. Soyayya tushe na kowa mai fata na alkhairi.
Zuciyata na baka don bani da tamkar ka. Komai na a cikin sarƙa da ni da kai ba na shakka. Masoyina dan albarka, mafarki na dole na farka. Hankali na zai tashi in an raba ni da mai sona.
Mai lacika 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 so mai lancika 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 soyayya shawagi.
Soyayya tushe na kowa mai fatan alkhairi.
Bari ma ki yo kallawa da rawa zan yi farawa. Daga nan in je juyawa a gaban ki na ɗan dan sewa. Komai keke kawai na da nishaɗi zan yi shaidan zuciya ta ji daɗi. Tsindim nai wa soyayya sauƙi riƙe ni amana. Soyayya tushe na kowa mai fata na alkhairi.
Cikin samari in aka tara, ka san wata ni zan zama zara. Ganin kashi ke yaya larura, masoyina mai kyawun sura.
Gani na zo, gani na zo, gani na zo gare ki ya gimbiyar mata.
Dan Allah ka da ka sani a rana.
Mai lacika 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 so mai lancika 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 soyayya shawagi.
Soyayya tushe na kowa mai fatan alkhairi.
Soyayya. Mai lacika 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 so mai lancika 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 soyayya shawagi. Soyayya tushe na kowa mai fata na alkhairi.
Soyayya shawagi. Soyayya tushe na kowa mai fatan alkhairi.
Ɗan gida ga abincin ka. Aje.
Assalamu alaikum. Baba, sanda aiki. Mama, me yasa kika bari baba yana irin wannan aiki bayan kuma muna raye? Wanda kuma gaskiya ni ba zan yi da haka ba.
Kai, kar ka sake min irin wannan magana. Ka ce dai kana so ka ga wannan tsohon ya mutu, dan ba za ka so a ce babanka ne haka ana kashe ba. Ka ɓace min daga gani, ba na so ƙara ganin ka. Tare da motar. Kuɗin aikinka ₦500.
Wai baba, me kake nufi ne dan Allah?
Abin da nake nufi shi ne na daina aikin banza. Da aikin da na yi da gumi na sai an biya ni. Saboda ka bani haƙƙi. Assalamu alaikum. Fatima, Ahmad, ku taya ni murna. Wannan inji da ne da nake gaya muku, in Allah ya yarda sakamakon sa zan samu ɗaukaka.
Allah ya sa na samu nasara. Na samu nasara.
Alhamdulillah.
Sai dai a gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wannan abu.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Mun gode Allah.
Masha Allah. Kashi. Ai yanzu yunwa ma ba na ji. Ko jin yunwa ba na ji.
Ya Suleiman, a bisa irin ƙoƙari da himma na Malam Muhammadu, kamar yadda ka sani, Malam Muhammadu ya yi iya ƙoƙarinsa, ya ƙirƙiro basirarsa na rage shan man fetur da motocinmu na zamani suke yi, wadda a halin yanzu Malam Muhammadu ya yi iya ƙoƙarinsa ya magance duk wata mota da take shan lita guda akan kilomita 20. Yanzu Allah ya kawo mana wannan sauƙi a bisa basirar Malam Muhammadu, an samu sauƙin tafiya akan kilo 40 a wannan lita guda. Kaga akwai ci gaba ke.
Wannan gaskiya ne.
To wannan abin mu ƙara ba shi goyon baya ne akan abin da yake yi. Allah kuma ya samu dace.
To alhamdulillah, Malam Muhammadu, a bisa ga wannan ƙwazo da kake da shi, shine yasa muke so mu tura ka ƙasan waje domin mu haɗa ka da manyan injiniyoyinmu domin faɗaɗa wannan abu da kake yi.
To, na gode matuƙa, Allah ya saka da alheri. Amma abin da nake so roƙe ku shine, in dai da halin yadda za a taimaka mu, saboda kishi da nake na ƙasar nan tawa, ba zan so a ce na ɗauki wannan basira tawa na kai wata ƙasa ba. Duk taimakon da za ku yi min, ku yi min a cikin nan gida, zan fi son haka.
A to alhamdulillah, ba wani abu. Mun yarda da shi wannan bayani da kai yanzu, saboda haka za a wa wannan kamfani naka rijista a wannan ƙasar domin inganta irin abubuwan da kake yi.
Gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa.
Allah ya taimaka.
Rayuwa, rayuwa ai ba ta ɗorewa. Rayuwa haka ne sauyawa, rayuwa ta kayi kullum, rayuwa nazari na yau lallai ba ta ɗorewa.
Fatima, yau ina cikin murna da farin ciki, ganin cewa ke ma kina cikin farin ciki. Allah ya cire mu daga lokacin da muke cikin wahala, yanzu mun shigo cikin wadata.
Alhamdulillah. Ai komai idan aka yi haƙuri da juriya za a ci nasara.
Kin san kuma wani abu da ya burge ni gaba ɗaya shekarun nan, wato iya zaman da muka yi kullum soyayya mu sai karuwa take. Kin san an ce sara da sassaƙa ba ta hana ganji toho. Mun gode wa Allah. Ga wata 'yar tsaraba da na kawo miki. Kin shaida ta?
Warwaro na ne.
Yawwa.
Na yi farin cikin dawowarsu. Ban taɓa tunanin za ka min kyauta mai mahimmanci irin wannan ba.
Ai ba abin da zan ce miki. Kin bani wannan warwaran lokacin da muke cikin talauci, ni kuma na dawo miki da shi lokacin da muka shiga cikin wadata. Fatima, a tsawon wa'annan shekaru na ari abubuwa da dama a gurinki, amma baki taɓa buɗe baki kin ce min kina son wani abu ba. To shine yanzu nake ta siyo abubuwa da dama, ko Allah zai sa in dace in siyo abin da ranki yake so.
Buƙatar su ne ba su taso ba. Idan lokaci yayi zan tambaya.
Ko?
Abincinka na jiranka.
To, kuma ni duk ranar da kika yi wannan buƙatar na miki.
Rayuwa ai ba ta ɗorewa.
Lafiya ƙalau.
Ya su Umma?
Lafiya ƙalau, sun same shi.
Ya karatun ne?
Assalamu alaikum.
Ya su Umma?
Adamu Sani.
San da zuwa.
San da zuwa.
Lafiya ya gida.
Na gajiya.
Na gajiya.
San da zuwa.
Kun zo a daidai yanzu kuwa na to muku da abin da na ce zan ba ku ko?
Allah amfana. Allah amfana.
Amin. Ya gidan?
Lafiya kalau.
Ya su mama?
Lafiya kalau.
Wallahi sun juma suna jiran ka baka zo.
To sweetheart, kin san irin aikin namu dole ba ka da time ɗin kanka. Hakan ma na ɗan yi squeezing ne na fito wallahi. Ya su mama?
Suna nan kalau.
To yanzu ya batun kuɗin makarantar su?
Gaba ɗaya na zuzzura musu akan su dukansu.
To mun gode. Mun gode. Allah ya saka da alheri.
To ya magana mota ta?
Eh, motar ki in Allah ya yarda jibi za ka miki.
Amma ka san ba na son Belgium.
Ke no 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 Belgium.
Sabuwa fa nake so.
Ta ai bazuka za a kawo miki, kina mata ta kyawo Belgium ai sai a dinga nuna na a gari ai.
Haka ne. Ya maganan abba na kuma?
Ok, abbanki. Kin san abin da za a yi? Na gama arranging komai. Egypt za a kai shi medical check-up, ba ma a Najeriya za ba.
Na gode.
Sweetheart, abin da nake so da ke, duk wani abu da ke so in dai na kuɗi ne, feel free ki tambaye ni, ba ki da matsala Allah.
Na gode.
Mun gode. Allah saka da alheri. Ba kuma sai dai a dage kuma a yi karatu.
Insha Allah.
Me kika dafa mun ne sweetheart?
Abin da ka ci.
Allah.
Ka muka yi? Lafiya ofisa?
Malam, lafiya na ganka a gidana?
You are under arrest.
Dalilin me?
Saboda mun same ka da sama da faɗi da kuɗaɗen banki. Officer.
Ina ganin akwai dai Ya kamata abin Ba haka ba ne.
Yes, sir. Arrest him. Kuma me? Arrest him.
Duniya ba gidan mai ne ba gidan aro.
Ba haka ba ne ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka daɗe.
Dan Allah. Yalla bai. Yalla bai.
Za ka faɗi gaskiya ko ba za ka faɗa ba?
Ni kuma babu abin da na sani ranka ya daɗe. Shari ake mana.
Kana so kai wasa? Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba?
Shari ake mana.
Kana so kai wasa da hankalinmu ko? Kana so kai wasa da hankalinmu ko?
Na gaya muku ko kashe ni za ku yi, ni ban san maganar kuɗin nan ba. Ƙazafi ne kawai irin na mutane.
Ba ka so ka faɗi gaskiya ka huta ko?
Me ka faɗa ba? Kai, ku dakata. Awwal Muhammad, namijin duniya. Ka duba inda ka bari ake ta wahalar da kai, amma ka ƙi gaya mana gaskiya. Ina ka kai kuɗaɗen nan na banki?
Don kai daɗe, na gaya muku. Ni ban san inda wannan kuɗin suke ba. Shari ne irin na mutane. Ƙazafi ake min kawai.
Ka fa san cewa kuɗaɗen nan na jama'a ne, ba wai na banki ba ne.
Ban san su ba, ban san dalilin su ba.
Baka san inda suke ba. To shikenan, zan barka da yara ku ci gaba da aiki.
Ranka ya daɗe. Zan yi bayani.
To ina jin ka.
Kamar rai ranka ya daɗe. Da gaske ni ne na hallaka kuɗin nan, amma yanzu ban san inda suke ba, ba alamar su, ban san inda zan same su ba.
Baka san inda kuɗin suka shiga ba?
Wallahi ban san inda suke ba.
To amma dai kana da kadarar kuɗi ne ko?
Eh to ba za a rasa ba ranka ya daɗe.
To da sauƙi kenan. Shikenan.
Wato mu ka raina mana ƙura ko? Mun sa ka a gaba ka ƙi ka gaya mana. Ka jube shi kamar wani mutumin arziki. Ka ci sa oga ya ƙwace ka, in ba dan oga ba yau ka kasa tashi a nan. Barawon banza, barawon jubi da shi.
Ban mu zo zama ba, ban mu zo zama ba, ban mu zo zama ba, duniya ba mu zo zama ba gidan aro.
Amarya lafiya?
Allah mama ki taimake mu. 'Yan sanda da suka kama Awal suna zargin shi ya ci kuɗin banki.
Mai gida, kana ji?
Ina ji mana, abin mamaki ne.
Allah da Annabi ka taimake mu Abba. Ba ka ba da mu shiga tashin hankali. Allah da Annabi ka taimake mu.
Abin mamaki. Yau ke ce a gabana a durƙushe kike roƙo.
Don Allah ka haƙuri Abba.
Ina banka mataki. Ina gida da kika riƙa tutiya da shi kina da shi. Ki ɗauki gidan ki sayar ki ceci mijinki mana in kina son shi da gaske.
Abba ka yi haƙuri da Allah da Annabi Abba.
To ina so ki san wani abu ɗaya. Ina so ki san cewa kin kawo kuka gidan mutuwa, kuma ina so ki gaggauta barin gidana dan ba na son fito in tare da ki.
Duniya ba gidan mu ne ba, gidan aro.
Umma da Allah ki taimaka ki mishi magana Umma da Allah. Muna cikin tashin hankali Umma.
To mu je. Dakata. In kika ɗauki kwabo na kika ba wa'annan yaran ba da yawuna ban yafe ba.
Duniya ba gidan mu ne ba, gidan aro.
Tunda an rasa inda za a samu kuɗi a fitar da ni, abin da ya rage yanzu kawai ki sai da gidan ki biya su kuɗinsu in fitar daga zargin da su.
Tab wallahi ba ta sabu ba bindiga a ruwa. Ya kake wannan magana? In sai da gida, gida nawa ne kuma da suna na aka sai gida, saboda haka ba zan sai da gida saboda na baka kuɗi ka je ka biya kuɗin da ka ci ba. Kai ka ci kuɗi ba ni na ci kuɗi ba, saboda haka kai ƙoƙari ka biya su kuɗin su tun ka ba kai ka fursuna. Na gaya maka kenan.
Idan ba mu yi haka ba, gashi kin faɗa ke ma kin san gidan yari za a kai. Kuma kar ki manta tare muka ci kuɗin nan da ke. Ina so ki sani kan na kashe naira 1 a jikina na kashe miki naira 10.
Ba ka jin abin da na gaya maka ne? Na ce ba zan sai da gidan na baka kuɗi ba. Gida gidana ne da kuɗi da suna na ka sai gida, saboda haka ba zan sayar na baka kuɗi ba. Kaga rubuta min takarda na. An saka rubuta min takarda na tun kafin su kai ka gidan yari. Dan ni ba zan iya zama ina da kuriciya na in zanna da kan lallace ba, ba zai ba. Ka rubuta min takarda na.
Amarya, ciki na da ke ɗauke da shi ba.
Ciki? Ai ciki daman kawai makirci na irin na mata saboda in cimma burina a kanka, kuma na cimma burina, bani da wani ciki.
Amarya, da bakin ki ke faɗin wannan magana?
To da bakinka ne? Da bakina ne na gaya maka bani da ciki. Rubuta mun mana. An saka rubuta mun. To ko ka rubuta ko ka rubuta, na sako ni na sake kaina da kaina.
Ba gidan mu ne ba, ba gidan mu ne ba, ba gidan mu ne ba, duniya ba gidan mu ne ba, gidan aro. Ga gidan mu can.
Ya, sani, masha.
Na gode.
Madalla, ba damuwa.
Na gode.
Eh, a je a ɗan yi maleji.
Ba komai, na gode.
Sani, wani kuɗi ne kake ɓannatarwa haka?
Na? Wallahi yana ne yana cikin damuwa ne, shine na ɗan taimaka mai.
Yayanka, shi ne za ka ɗauki kuɗin mu ka bashi?
Haba Delu. Ya saboda Allah baki ji kunya ba a idan ɗan uwana yake faɗan irin wa'annan munanan maganganu?
Kai malam, dakata ka ji, idan kana so ka taimaki ɗan uwanka, ka taimake su da kuɗin da ka nema da guminka, amma ba kuɗi na zaka dinga ɗauka kana ba wa almajirai ba.
Ke dakata Delu. Abin da ya fara wuce gona da iri. Ki shiga hankalinki.
Ku yi haƙuri Sani. Ba na zo gidan nan ba ne don haɗa husuma a tsakaninku. Ku yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ba komai.
To wuce, ba na son in sake ganin ka a gidan nan.
Delu. To ina so ki sani abin naki ya fara wuce gona da iri, saboda haka ya zama lalle dole in ɗau mataki.
Ina so ka san cewa idan kana so ka zauna da ni, dole ka jura haka.
Kika ce?
Kai Sani, kana hauka ne? Tsintacciyar mage.
Fata mage.
Yanzu na yadda ku tutture kowa shekarar 100 a ruwa bai zama ɗan kada. To bari ka ji in gaya maka, idan kana so ka zauna a haka ka zauna. Idan kuma ba za ka iya zama ba, ga hanya ka fita.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na Alhaji. Na gajiya.
Lafiya na gajiya Sani.
Ayya.
Bismillah, zauna.
Alhaji.
Sani, wanda ke faruwa a kamfani ne?
Eto, Alhaji, gabaki ɗaya ƙwararrun ma'aikatan namu wallahi sun gudu. Sun koma Namijin Duniya Group of Company.
Saboda me?
Eto, gaskiya na ji daga majiya mai ƙarfi cewa yana ninka musu albashin da muke biyan su ne.
Wato namijin duniya ya ɗauko matakin karya mu kenan. Saboda ya san ba mu da kuɗin da za mu iya biyan ma'aikata haka. To amma ba damuwa, zan shirya mu tafi wajensa da kai. Tunda kai ɗansa ne, ina ganin mun je za mu iya sasantawa. Amma Sani ka sani, idan ba zai iya taimaka min ba, ban ga amfanin zamana tsakanina da kai ba.
Duniya ba gidan mai ne ba, gidan aro.
Ƙwarai da gaske. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka zan shirya zo mu tafi wajensa. Shi kenan, je ka.
Huta lafiya.
An barka, namijin duniya, an kuka an barka, namijin duniya, namijin duniya, namijin duniya, namijin duniya, namijin duniya, namijin duniya, namijin duniya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya kuka shigo min ofis ba tare da na muku izini ba?
Ranka da ni ne ko ka manta da ni ne?
Wannan fuskar. Kai, ba zan taɓa manta wannan fuskar a rayuwata ba. Amma ya na ga fuskar kamar tana cikin wani hali, kama akwai damuwa a tare da ita.
Wallahi ranka da ɗaya, ruwa ne da ke babban zakara. Taimako nake nema.
Taimako kake nema? Shi ne ka zo gurina? Ashe dama akwai wata rana da zan iya ma a rayuwa? Ni.
Duniya ba gidan mai ne ba, gidan aro.
Ranka daɗe, yanzu ka kwashe min ƙwararrun ma'aikata. Yanzu dole ta sa na kulle kamfanina.
Kai, abin naka ya zo ma da sauƙi. Saboda ƙwararrun ma'aikata kaɗai na kwashe ma. Amma ni kar ka manta, jini na tsatsona ka raba ni da shi. Baka manta ba ko? In kuma ka manta, gashi nan, gashi nan a gabanka.
Baba, ka yi haƙuri. Gaba ɗaya ci gabana a rayuwa ta dogara akan wannan kamfanin ne. Ka tuna abin da zai faru da ni nan gaba idan baka yi haƙuri ka sassauta ka taimake mu.
Raba mun baki. Kar ka sake buɗe bakin ka kai magana a gabana. Taimako. Ni ne mahaifinka. Ni na tsuguna na haife ka. Na ciyar da kai, na shayar da kai, na tufatar da kai, ka zama mutum.
Na tura ka makaranta ka sami ilimi mai inganci. Wani taimako ka yi min a rayuwa? Ka gaya min. Daga ƙarshe ba wani abu ka yi min ba illa watsa min ƙasa a ido. Ya kuma ka so na kana neman taimako.
Baba, ba haka ba ne, kai haƙuri baba.
To kar ka manta magana ka ta baya. A zamanin nan da ake ciki, kai ka buɗe baki ka ce kowa kansa ya sani. To ni ma yanzu kaina na sani. Kaina na sani, ban san kowa ba. Ka ji ko?
In ka shuka sharri, sharrin za ka je ka girbe a matabbata.
Abin da nake so da ku shi ku gaggauta tattara ina ku ina ku fita ku bar min ofis ina. Ba na so in ƙara ganin ku a cikin nan. Get out!
Duniya ba gidan ne ba, gidan aro.
Get out na ci!
Duniya ba gidan ne ba, gidan aro. Ba gidan mu ne ba, ba gidan mu ne ba, ba gidan mu ne ba, duniya ba gidan mu ne ba, gidan aro. Ga gidan mu can, ga gidan mu can ai, ga gidan mu can lahira, ga gidan mu can ai matabbata ban mu zo zama ba.
Amma alaikum salam. Abba, sannu zuwa.
Sanda zuwa Abba.
Sannu zuwa.
Mai gida, mai gida, ka yafe wasu.
Gaskiya ba zan iya ba, saboda yaran nan na da mantawa da su.
Ni ban manta da su ba, kuma ina son kasance tare da 'ya'yana.
Abu ne da ba zai iya yiwuwa ba, saboda yaran da ke magana a kai, muna ji muna gani suka kwance mana zani a kasuwa.
Raba mahaifiya da 'ya'yanta sai Allah. Kuma ina son ka duba ka gani wace ce abokiyar zaman a cikin farin ciki da cikin baƙin ciki. Ni ce na kau da kaina akan 'ya'yana. Yanzu sun dawo ba su da madogara, sai mu a kamata mu karɓe su.
Har yanzu taban da suka yi min a zuciyata bai gama warkewa ba.
Mai gida, kar mu ja. Ni ma fa gidana ne, ni da iko da shi.
Haka ne, idan ki ne baki ƙarya ba, amma na sha gaya miki cewa wuta da auduga ba za su taɓa zama waje ɗaya ba.
Ka taɓa cewa duk abin da na roƙe ka za ka yi mu. Ga ranar ta zo. Mai gida, don Allah, ina so ka bar mini 'ya'yana su zauna a gidan. Salamu alaikum. Mace yau ma dare yayi, ko ba za ka dawo gidan ba ne yau?
Ba na jin zan iya dawowa gida yau, saboda ina da wani muhimmin mitin da zan yi.
Yau ma?
Kuma aiki bai kamata ma ki damu kanki ba tunda kina tare da yaranki ko? Sai da safe.
Number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. Number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ba mu zo zama ba, ba mu zo zama ba, ba mu zo zama ba, duniya ba mu zo zama ba, gidan aro. Ga gidan mu can, ga gidan mu can ai, ga gidan mu can, lahira ga gidan mu can mai matabbata. Idan ka shuka kairi.
Kika baro gida da tsakar daren nan kika taho?
Akwai daren da zai hana ni zuwa wajen ka ne? Ka juya min baya.
Fatima, ke ma kin san ba zan iya juya miki baya ba ko kaɗan.
Gwamma ka yi fushi, ka dake ni, ko ka samu sauƙi. Amma irin wannan yana ƙona min zuciya. Baka taɓa rabuwa da ni ba. Amma yau kwana 4 ko a jikinka.
Fatima, ai kina tare da 'ya'yanki. Tunda kina tare da 'ya'yanki ai baki da matsala. Ko kuwa?
Ka juyo ka fuskance ni. Ina cikin tsaka mai wuya. Rana zafi, inuwa kuna, ko da dutse ne ya shiga halin da na shiga, zai narke.
Zan so ki gane cewa wuta da auduga ba sa zama waje ɗaya. In dai wa'annan 'ya'yan naki suna gidan nan, ba zan iya komawa gidan ba. Ba zan iya komawa ba.
Yaushe zuciyarka ta zama babu soyayya, ba ƙauna, ba tausayi ko kaɗan? Ni uwa ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Uwar gida.
Sannu da zuwa. Bismillah.
To masha Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
An wani lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gidan lafiya?
Alhamdulillah.
Ya haƙuri? Ina mai gidan?
Mai gida ya guje ni. Ya canja kwata-kwata. Ya manta da ni a rayuwarsa.
Na sarki. Muhammadu namijin duniya. A sani na Malam Muhammadu ba zai manta da ke ba, sai dai manta da kansa. Ba zan manta ba Wata rana muna tare da shi yake bani labari.
Gashi, unguwan nan.
In Allah da zan je in biya kuɗin, kuma insha Allah zai fito. Dama amfanin kuɗin kenan.
Amma fa ina so ka sani, ba wai na ba da wannan kuɗin saboda Awal ba ne, a'a, saboda mahaifiyarsa kawai na bayar. Ba zan iya zama in kalli Fatima tana zub da hawaye ba.
A sarki. To Allah ya kyauta. Bari in je. Masha Allah.
Hello, assalamu alaikum. Na Garba, kayan nan sun zo kuwa? To in sun iso warehouse sai ka gaya min ko? Yau, sai an jima.
To kin ji bayanin da ya min kenan a wannan lokaci.
Allahu akbar. Ashe duk ba abin da nake tunani ba ne.
Gaskiya.
Yaushe zuciyarka ta zama babu soyayya, ba ƙauna, ba tausayi ko kaɗan, ba tausayi ko kaɗan, ba tausayi ko kaɗan, ba tausayi ko kaɗan. Mai gida, dan Allah ka yafe mu. Na yi kuskure.
Fatima, na sha wahala da yawa a rayuwata. Na yi gwagwarmaya iri-iri. Ba mamaki lokacin hutuna ne ya zo, shi yasa.
Ka ce haka, ka kama.
Sannan Abba, ya jiki?
Abin da nake so da ke shi ne, duk laifin da na yi miki a rayuwa, ina so ki yafe min, ni ma na yafe miki. Ga takardar wasiya. Wannan wasiyar na rubuta ta ne don in faɗa miki gaskiyar matsayin Ahmad a wannan kamfanin. Tun farko mun zauna da lauyoyi akan cewa wannan kamfanin namu ne ni da Ahmad. Don haka ko bayan raina za a raba kashi biyu, rabi nawa, rabi nashi. Kuma wannan abin da 'ya'yana suka yi min, gila wani laifi na yi wa Allah da ban sani ba, ya yi min sakayya, ko kuma jarrabawa ce Allah ya yi min. Haƙiƙa baƙin cikin da suka ja min shi ya saka ni cikin wannan halin. Amma duk da haka ina so ki faɗa wa 'ya'yana cewa na yafe musu duk laifin da suka yi min. Kuma ina musu addu'a kar 'ya'yansu su yi musu abin da suka yi min, don ba na jin za su iya jurewa. Ke kuma Fatima, Allah ya saka da alheri dan kin ban biyayya matuƙa. Allah ya haɗa mu aljannarsa.
Ba gidanmu ne ba, ba gidanmu ne ba,
Amin. Mai gida, mai gida, mai gida.
ba gidanmu ne ba, duniya ba gidanmu ne ba, gidan aro.
Abba, Abba, Abba.
Ga gidanmu can, ga gidanmu can ai, ga gidanmu can lahira, ga gidanmu can matabbata. Ban mu zo zama ba, ban mu zo zama ba, ban mu Zo zama